أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Dangi ko Dangi Local Government, eh? Kanam Local Government ko Kanam Local Government, Plateau State, Nigeria, sauran ‘yan uwa musulmi baƙi, muna karanta muku gaisuwa ta Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu tabbatar ba ko yau nawa ne ga Sha'aban, yana yiwuwa wani wuri a ce 16, wani wuri ka ji 17. To wannan wata dai Sha'aban ne, watan 8, hijira shekara 1424, ya yi daidai da 12 ko ga watan da bayi da haske mai duhu, shi ne Oktoba ko miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, in tarihi ya inganta, shekara 2003, kalanda su Adam Oshiomhole masu yajin aiki don za a ƙara ma fetur kuɗi. A yan uwa musulmi, ga shi a wannan rana, a wannan lokaci mai albarka, Allah ya ƙaddare mu da baƙuntar garinku a yau. Garinku ya yi suna ba a Najeriya ba, duk a duniya. Wani dalili ya sa kowa ya ji sunan garinku. Sai dai roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda yaƙi ya rutsa da su musulmai, Allah ya gafarta masu, Allah ya musu afuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya kare gaba, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. A da yake yana yiwuwa ba wani dogon tsayuwa za a yi ba, kila saboda an fito daga nesa, amma ƙarƙashin wannan gayyata da muka samu ta Imam Ustaz, mataimakin shugaban malamai na jihar Plateau, Ustaz Imam Abubakar, da kuma shugaba Muhammad Tahir Abdullahi, da 'yan uwanmu musulmi da suke zaune a nan suka gayyace ni. To ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari yau muna baƙunta a gare ku. Muna roƙo saboda Allah, in aka ji wani kuskure ya fito a wurinmu, a yi mana gyara tun ba mu bar garin ba, saboda kada mu bar mutane su yi aiki da wannan kuskuren nan. Idan kuma aka samu muka yi muwafaƙa, Ji daidai to ba kuma ƙoƙarin mu ba ne, wani abu ne daga wurin Allah. Tun da yake ba ku daɗe da ƙare aiki ba, kasa ɗinku na yau sunan shi ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ya Allah, ka yi mana jagora, Allah ka ba mu cikawa da imani. A ‘yan uwa musulmi, kar ku manta Allah ya bayani cikin suratul Zariya. Alarama, Allah ya ce bai halicce mu ba sai don addini.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
A ‘yan uwa musulmi, Allah ya faɗi cewa shi ba saboda komai ya halicce mu ba sai don addinin musulunci. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci a ɗan adam da aljani ba sai don makasudin su bauta mana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa liya'budun bi ma'ana illa liyuwahhidun. Sai don ku kaɗe ta Allah a cikin ibada. Ku yarda da shi, ku bauta masa shi kaɗai, ku tsare sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. La shakka kan wannan shine babban dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ku. Kamar misali sutura ta jikinka, kai ne ka ɗauka suturan nan, wala Allah a ranar Litinin kake so ka sa, ba mai hana ka. Mai yiwa Talata ne kake so ka sa suturan nan, ba mai iya hanawa. Kuma kana so ka yi kyauta da ita, to ai suturan ka ne. Wani lokaci ma ka yadda ita ma ka tafi abinka. To haka nan ɗan adam yake a wurin Allah. Ɗan adam, Allah ya halicce ka saboda ka bauta mai shi kaɗai. In ya ga dama ya ƙyale ka ka daɗe duniya, in ya ga dama ya gajarta maka shekaru ya karɓi rayuwarka, ba mu iya cewa Allah ne ya sa kai wannan. Ba mutuwa ne muke jin tsoro ba, abin da muke jin tsoro mutuwa babu imani. Wannan shi ne yake ba mu tsoro, ba wai mutuwar ba. Shi yasa Allah ya saukar da wata sura ko wasu ayoyi a farkon wata sura mai suna Suratul Ankabut, ya fara da maganarsa da harufa uku, sannan aya ta biyu ce ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe sura da harufa uku. Masu bincike sun yi ta ƙoƙari na yi muwafaƙa da fassara irin waɗannan harufa. Kowa yana faɗin irin nau'in abin da ya gani na fahimta daga magabata. Waɗansu tafsirai don su sauƙaƙa sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Sanin haƙiƙanin manufar waɗannan harufa Allah ne ya sani. Sai dai dole mu yi believing, mu yi imani cewa ayoyi ne daga ayoyin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a hasiban nas, yanzu mutane musulmi kuna tsammanin an yi kira ku, Allah ya ƙyale ku sagaga. Ina fata kuna jin sakwatanci ko? Allah ya ƙyale ku sagaga an ya ƙulu amanna, saboda kun yi bugun gaba za ku yi Islam, za ku yi musulunci, kun yarda da Allah, kun yarda da ma'aiki alaihi salatu wassalam, kun ba da gaskiya da Qur'ani da shika-shikan musulunci da arkanul iman. Sai Allah ya ƙyale ɗaya daga maganan ku na baki, Islam kawai a baki sai ya ƙyale. Wa hum la yuftanu, ba za a jarraba ku ba. Haka mutane ke tsammani a ƙyale su ba wani jarrabawa. A ba zai yi ba. Jarrabawa nan kala uku ne. Kala na ɗaya, Allah zai jarrabe ka da takalifi, ya ɗora maka ayyuka iri-iri na ibadat, wannan haram, wannan halal, wannan shirka, wannan kafirci, wannan bid'a, wannan makaruhi, duk abi a tauye ma yancin ka da rayuwarka. Islam ke da wannan, domin Allah ya jijjiga ka ya gani ya ƙarfin yardanka da Allah yake.
Domin in ba a sa ma doka ba, in ba iya gane bambancin ka da Fir'auna. In ba don tsare shari'a ba, ai ba iya gane bambancin ka da goji. In ba don sa doka, kai an ce ka yi kayi, shi an ce ya ce bai yi. Kai an ce imani ka ce kayi, shi an ce imani ya ce bai yi. Kai an ce Islam ka ce ka yarda, shi an ce Islam ya ce bai yarda ba. Ta nuna Allah yake aunawa. To a inda ba a sa muku dokokin nan ba, sai Allah zai iya gane cikin kuwa an nashi wa addabu. Sai ta Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Asa fir'auna.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Ba wai Allah ya yi siyasa daban, Fir'auna ya yi wani fati, Allah ya yi wani fati na siyasa. Shi ya sa matsala ta shiga tsakanin Allah da Fir'auna, har muna jin labari irin abin da ya faru ƙarshen alewa sai ya zama ƙasa ga Fir'auna. Ba siyasa ba ne. Me ya faru? Magana imani ne da addini ko Islam. To kuma iyaka da Allah ya shaya ma Fir'auna ya ce kar ka wuce nan, tsaya nan, ya ce Allah baka isa ba. To kuma Allah ya muku iyaka. Idan kuka nuna ma Allah bai isa ba, ko ma'anan ko hissa wa ma'anan, akwai inda Allah zai haɗu da ku. Kuma kada ku yi tsammani sai azabtar da Fir'auna ya ƙona shi shi kaɗai ya ƙyale ku, a'a, sai ya auna ku ya ga ƙarfin imanin ku da addinin ku tukuna. Sai ka ce inna arsalna ilaykum rasulan, kuma mun aiko muku naku manzo. Me sunan manzon nan?
محمد رسول الله
Sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga saboda ma kada mu ruɗe, sai da Allah ya faɗi sunansa don mu san wa ake nufi da shi. To shi ne Allah ya aiko a kanku, shahidan alaikum, yana mai shaida a kanku, yana mai iyar da saƙon Allah zuwa gare ku, yana mai bayyana abin da Allah ya aike shi zuwa gare ku. Ba ku ne farko ba fa, kama arsalna ila fir'auna rasula. Inda Allah ya ce yanda kuka ga an turo muku naku manzo yayi daidai da irin yanda muka aika ma Fir'auna manzo. Sai Allah ya muƙarana zai gwada muku cewa ai asalin inda gizo ke sakansa al-iman. Idan ba a samu imani a wurin ku ba, to duka kar ku yi mamaki in ya haɗa ku a wuri ɗaya a alƙiyama, domin da ma imani shi ya kamata ya raba ku. Idan imanin nan ya zama ba imani na gaskiya, to tsakani da Allah kuma Allah ba zai ƙona Fir'auna ba ya ce ai ko ku tuna ba ku imani ba, ba ku tsare ka'ida ba, ai kun ci bulus. A'a, a cikin adalci Allah ba zai yi ba. Ko ɗan ba annabi ne kafirci sai a ƙona shi, ɗan Fir'auna ya kafirci sai a ƙona shi, ɗan malam ya kafirci sai a ƙona shi, ɗan jahili ya kafirci sai a ƙona shi. Allah bai ce ai wanda sun gaji addini, wanda bai gada ba, saboda ka sai Allah ya dispensation ya ƙona wanda ya ga dama. Allah ba zai haka ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Innama abin da yake faruwa, mu aiko muku manzo kamar yadda muka aika ma ainihin Fir'auna manzo, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To shi Fir'auna da manzo ya zo a wurinsa yana gaya mai gaskiya, wa asa fir'aunun rasula, sai Fir'auna shi sai saba wa manzonsa, bai yi imani da shi ba. Shi Fir'auna bai imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Rashin imani sa da Allah, Allah ya ce fa bai sha da daɗi ba. Fa akhadnahu akhadhan wabila, sai muka kama Fir'auna kamo irin ta gagarau, bi ma'ana kamo mai tsanani wanda ba sauƙi, babu sauƙaƙawa, kuma babu alamar sauƙin kuwa. Haka muka yi masa irin wannan kamu. Sai Allah ya ƙara gaba da wannan aya sai ce wa kaifa
وكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Inna hadhihi.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala Sai ta tambaye ku ya ku bayin Allah, wa kaifa tattaqun, ta yaya za ku iya kare kanku daga wulaƙanci a ranar alƙiyama in kafartum, in kun kai kafirci ba ku yi imani ba? Fa kaifa tattaqun, ya za ku iya kare kanku daga irin haɗarin alƙiyama? Ina za ku sa kanku a lahira in ba ku sai da addini ba? Ina za ku sa kanku a lahira in ba ku sai da Islam ba? In kafartum, kuka rungumi kafirci, ya za ku yi da yawman yaj'al al-wilda nashiba? Ya za ku yi da ranar da ƙananan yara jirajirai shekara 3 da aihuwa kan suke yin ta da hurhura saboda tashin hankalin alkiyama? In ba ku zo da Islam da imani ba, wani condition za ku samu rayuwarku? By how can you find yourself in the day of judgment? Ya za ku samu rayuwarku? Ba ka zuwa makaranta, ba ka tambaya, ba ka karatu, ba ka kishin Islam, ba ka kishin musulunci, kai ga kanan kamar ice busasshe a daji. To ya za ku kare kanku in the day of judgment, ranar alkiyama? Wani hali za ku tsinci kanku in kuka ce gaban Allah babu addini? Kafin ma a ce alkiyama, Allah da kansa ya ce a'a, mutum ya diba ya gani mana a lokacin da babansa yake ɗiban rai, yake abin nan magagi mutuwa, ake ɗiban rayuwarsa, yana ƙoƙarin mutuwa, bayan kana jiyarsa, how do you find the situation? How do you find the condition? Ya ka ga yanayin uban, ya ka gani ga kaninka, ga yayanka, ga Alhaji, kila ma babansa, kila ma yana da ɗa chairman, kila ma yana da ɗa commissioner, kila yana da ɗa soja, kila yana da ɗa custom, kila yana da ɗa police, kila yana da ɗa SS, kila yana da ƴaƴa masu bindigogi, masu yuƙaƙe, masu kayan faɗa, masu yaƙi, masu ƙarfi, masu kuɗi, masu mulki, masu jiki, amma ga Azra'ilu ya zo zai karɓi rayuwarsa, ga ku tsaye kuna kallon ɗan uwa ana ɗiban ruwa ana ɗaga masa a baki. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ce falawla idza
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce idan yanzu kuna tauye ɗan uwanku da harakar Islam, kuna hana ɗan uwanku ya je ya aiki da abin da Allah ya ce, da abin da ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kana wani tinƙaho kai ɗan uwanka ne, kai waye waye. Allah ya ce to falawla idza balagatil hulqum, dan ne da muka tattaro rayuwa daga babban yatsa ta ruga a guje ta fada cikin sansarin jiki saboda jin tsoron Azra'ilu da mala'iki 10 sun ziyarce ta, za a ɗibi rayuwarta a kai ma Allah. Me yasa in ji Allah ya ce da mun ka sa aka mammatso rayuwar nan aka tattara tun mutum na iya jawabi, yana motsi, kuna iya ganewa, har gashi ka ga shedana zuwa ga makogoro tana dawowa, kana ganin mutum ka tabbatar da wallahi mutuwa zai yi. Allah ya ce to da mun ka taro rai mun ka kawo ga makogoro, za mu fitar a baki, za mu je a kai shi inda ya kamata a kai shi. Falaula idza balagatil hulqum, dan ni kuna tsaye ba ku yin wani ƙoƙari. Wa
وأنتم حينئذ تنظرون.
Allah ya ce wa antum hina idin tanzurun, a lokacin ga ku tsaye kuna kallo wane Allah ya ce ga ku kuna kallon sai yana nishi, kun tabbata lokaci ya yi kusa, tafiya zai. Me yasa ba ku sa ƙarfin da Allah ya ba ku na duniya ku hana Azra'ilu ya karɓi rayuwarsa?
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce wallahi ba ku sani ba, kuna hauragiya ne. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, kai kake rungume da shi a matsayin ma'abin nan mai jinya, kana ganin awa ga jikinka yake riƙe, kana rungume da shi, Allah ya fi ka zama kusa da shi bi ilmihi wa sam'ihi wa ru'yatihi. Me yasa in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a lokacin da kuke haka mun fi ku zama kusa gare shi ta ɓangaren ilimi, mun fi ku sanin halin da ya shiga, mun fi ku sanin abin da zai faru a kansa, mun fi ku gani nai, mun fi ku jin abin da yake faruwa a kansa, mun fi ku sanin situation din da yake ciki. To amma dan uwan nan naku,
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Allah ya ce to yanzu ga gawa mun bar ku da ita rigingine, Azra'ilu ya yi aiki, an ɗauki gawar abin rayuwar ɗan uwanku an tafi da ita. Amma an very unfortunate in ji ɗan boko, ashe babban waɗin baya gida lokacin da Azra'ilu ya zo yake ɗiban rayuwa.
To sai Allah ya ce falawla in kuntum ghayra madinin. To me yasa tun da ba ku nan san da Azra'ilu ya zo sai ga babban waya dawo, Alhaji eh ai baba ya cika. Ka san wani haka yake. Sai Allah ya ce to tun da baka nan muka yi aiko aka ɗibi rayuwan, very unfortunate an yi rashin sa'a baka nan, kila da ka iya yin wani abu. To yanzu tun da ka dawo tarji'una ha in kuntum sadiqin.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Sai to tun da yanzu kun dawo to tarji'una ha in kuntum sadiqin. Kana wani izzata kana ni ya ce to Allah ya ce to je bi Azra'ilu ƙwace rayuwar babanka kamar yadda ita in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya cewa kuna da ƙarfin da kuka hana dan uwanku ya bi doka Allah.
فأما إن كان من المقربين.
Sai Allah yake ku bari a gaya muku dan uwanku da ya rasu, in kana minal muqarrabin, ɗan ɗaya ne cikin annabawa, ɗan ɗaya ne cikin manzannin Allah, ɗan ɗaya ne daga cikin mutanen Allah, sai kuma yake ne
فروح وريحان وجنة نعيم.
to wannan kar ku yi kuka, bai kuka dan uwanku ya mutu inda yana ɗaya daga cikin mutanen Allah. Farauhun yana cikin murna da farin ciki, wa raihan tare da kayan ƙanshi kamar sabuwar amarya. Ƙarshe abu ne zai shiga wa jannatu na'im, za a kai shi aljanna ni'ima ya je ya huta. Ku daina kuka, ku tashi, Allah ya gafarta mai.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
To in ma an sa dan uwanku ko ba annabi ba ne ko wani abin na ɗaya daga cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam, in yana ɗaya daga cikin masu imani da Allah waɗanda Allah ya datar da su ga karɓar takardu da hannun dama,
فسلام لك من أصحاب اليمين.
kai waɗannan su ma kada ku bar kuka, abin nan su ma ku daina kuka. Abinda Allah yake nufi da wannan aya, fa salamun laka min ashabil yamin, aminci Allah ya tabbata gare ka daga mutanen dama, bi ma'ana wato haka za a dinga karanta ma ɗan uwanku, a mala'iku suna karanta mai sallama don a tabbatar masa aminci a cikin kabari da zai shiga. Abinda Allah yake nufi a nan, a gidanku in an yi mutuwa ba tsayawa za kai ka yi tunanin oh wane gashi ya tafi tun da safe sai ya bani Murtala na sai koko, sai ya bani Murtala na sai waina, yanzu gashi ya sai ya sai kai shi ɗaya dame ka, shi ya dame ka waina da ya kama gago. Da yawa in ka je gaisuwa in an yi gidan mutuwa maganganun bakin su ba daɗi. Wasu abin da suke kuka wai mai ba su ya mutu, shi ɗaya dame ku zaman ku da shi ba ku sannu guga. Sai abin da Allah yake cewa a nan, ka zo ka ice ɗan uwanka ya rasu, farko abin da ya kamata ka yi tunani ɗan uwanka farkon da yana da rai baya wasa da ibada. Ɗan uwanka sai ka diba nan ka ga in mai kuɗi ne sai ka ga yana ba da haƙƙin Allah, kuma yana taimakon talakawa, yana ginin masallatai, da shi ake wahalan addini. Da ka tuna haka Allah yake to bari kuka, ƙara addu'a kawai. Fa salamun akwai sauƙi, wala Allah ka kwanta cikin kabari ka huta. Sai yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tsammanin ku Allah ya ƙyale ku ba zai dora muku takalifat ba. Sai ya ce aya na gaban wannan,
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
hala ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya mu musulmi na yau na rayuwar yau a duniya, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi musulmin da suka riga ku duniya da Islam. Musulunci babban addini ne, bai yiwa a ƙyale ka ba a jijjiga ka ba. Sai yasa kwanan baya aka ɗan jijjiga ku, kuka yi gumi kuka tsima, gashi yanzu an kira wa'azi kowanku ya karɓi wa'azi. Inda an ƙyale ku a lokacin sai ku yi ta gaba ta siyasa wa ku wa ku ku yi ta kiyayya da juna. Yanzu kun gane ashe al-muslimu akhul muslim wa ƙeru. Yanzu kun fara gane ashe akwai ƴan uwantaka tsakanin ku ta addini. Wannan shi na cikin ɗabi'ar Allah. Allah in yana son mutane su mutu da addininsa ba zai ƙyale su ba, sai ya samu su tsangwama, sai ya sa an jijjiga su. Me kake gani a lokacin da kuke fita daji? Ka bari azahar ta wuce ka tunda baka san ko a dawo ba.
Ka damu ma kana da amarya, ka damu ma akwai burodi a gida, saboda Allah ya so in mun dawo in an gan mu. Saboda haka haka al'adan Allah yake, haka sunnan Allah yake. Allah haka yi mana gabanin ku, ya jijjiga su, sai ya tarwatsa su tukuna don ya ga gaskiyar imanin su. Sai ta yake a gaya muku, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, an jarrabi musulmin farko a duniya. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya yi haka don ya bayyana gaskiyar mai gaskiya a cikin Islam. Inda ba don Allah kuke ba, wanda wani ya ji jiki da yanzu ya tuba ya bari, da yanzu ya lalace. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya yi haka don ya bayyana da makaryata daga cikin ku ta gaskiyar imani. Sai kuma ya ce ne,
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Alhaji Allah ya baka dukiya, baka aikin komi a unguwa sai ta'addanci, kuma Allah ya ƙyale ka ka mutu ka ci bulus. Wallahi ba zai yi ba. Kawai ka ga mutane ba sa aiki sai ta'addanci a ƙasa. Allah ya ce wala tusidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a ƙasa bayan Allah ya yi gyaran ɓanna, ya aiko ba annabi, ya sauko da Ƙur'ani, an kawo makarantu, an gina masallatai, an karanta Ƙur'ani kun jiya. Allah ya wanke duniya, ya tarwatsa gayyar kafirci, ya tabbatar da ku da Islam, kuma ku dawo kuna amfani da dukiyar ku wurin saɓon Allah, kuna amfani da ƙarfin da Allah ya ba ku wurin ta'addanci, kuma ku ci bulus Allah ya ƙyale ku. Sa'a ma ya hukumun. Masu taɓa masu addini kuma su yi tsammanin Allah ba zai iya komi ba, kai tunanin su da shi, in ji Allah. Allah na yake mutum ya yi imani ya yi, Allah na yake mutum ya yi Islam kuma yi. Kace za ka zo ka kashe shi, za ka ƙona dukiyarsa, za ka yanka ‘ya'yansa, za ka yanka matarsa, Allah kuma ya ƙyale ka, kai sannu da wauta. Sa'a ma ya hukumu. Kur da abin da kafirai ko waɗanda ba musulmai ba ko ‘yan ta'adda suke aikatawa, kuma su yi tsammanin ba cajin da Allah zai yi masu, ba hukuncin da Allah zai yi masu. Allah ce tur da tunanin irin nasu, sun ji kunya. Sai kuma aya ta gaba sai ce ne,
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Shine Allah ya ce a gaya muku, man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke addini saboda yana son neman yadda Allah ranar haɗuwa da Allah, saboda da ɗan yadda Allah ka ɓata lokaci mai tsawo kana wahala a cikin ibada, saboda da ɗan yadda Allah ka ɓata dukiyarka da lokacinka da iliminka da ƙarfinka da lafiyarka don addinin Allah ya ɗaukaka. Allah ya ce to a baka haƙuri, ka yi haƙuri ɗan shekarun da ka ɗebo su ƙare, fa inna ajalallahi la'at. Ajali da Allah ya ɗora na saka ma da wahalanka, Allah ya ce la'at, abin nan fa yana nan zuwa, kar ka yi tsammani duk abin da aka ce yana tafe wata rana zai iso. Haka duk abin da ake ɗibawa jama'a ba a ƙarawa, wata rana zai ƙare. Shekarunka ko 500 Allah ya ɗiba ma, tun da ragewa ake yi. Kai ka ji ana 1900 ko yanzu ana wani 19 kaza kaza, 19 kaza kaza, ɗanka yi diploma ya ƙare, can wani digiri ya ƙare, a yi wata siyasa, wasu gwamnoni su taho, wasu shugabannin ƙasa su zo su yi tasowa su ƙare, wasu su zo su wuce, wasu su zo su wuce. Kana ta ba da labari, ina nan an kai siyasa wani, ina nan an kai mulki wani, ina nan an kai kaza, wata rana baka nan za a yi kaza. Duk abin da ake ɗibawa ba ƙara shi ake ba, yana ƙarewa wata rana. Bahaushe ya ce ɗan da ka mutuwa laya ba su yi. Dole ne ku tayi tsaye ku nemi gafara Allah, ba don ku dawwama Allah ya kawo ku cikin bangon duniya ɗin gaba. Waɗanda sun kafi ku albarka ga Allah, galihun da an gare su ga Allah bai hana Allah da kwanakin su ya ƙare, bai hana Allah ya wuce da su ba. Ballantana kai kila babu ma aikin da ka kawa Allah. Masu daraja karɓaɓɓu ga Allah, wallahi an taɓa mutanen da in sun ɗaga hannu su yi addu'a, Allah ya ce kunya ya ji abin da sun ka roƙa har hannunsu ya sauka ƙasa, ijaba ba ta sauka ba. Ya sa Allah ya ƙyale su. Saboda haka kenan tunda.
Haka ne, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa innama
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
faman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku saurara ku ji, ku bar ganin abin da wasu mutane suka tara ko suka aji. In dai babu Islam, aikin banza ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta ɗanɗani zafin ɗiba rai, kowa sai ya jiya ga jikinsa. Sai dai ya ambaci azza'iqa, amma gaskiyar al'amari ba Allah yana nufin cewa kowanne sai ya ga azaba kafin a ɗibiransa ba. Ya dai ce azza'iqa, sai ya ɗanɗana ko yaya take. Akwai abubuwa biyar da akwai yadda za mu kauce masu da mun kauce masu. Na ɗaya, inda mun san yadda za a yi kanmu mutu da mun yi. To akwai yadda za a yi? Mai ɗiban rayuwar nan kana ba shi cin hanci ya ƙyale ka? Kana gwada mai kai ne ciyaman ya ƙyale ka? Abu na biyu, kun ga shiga kabarin nan, da akwai hanyar da za mu kauce ma shiga kabari da mun bi hanyar. Na uku shine yini alkiyama. In da mun san wanda za mu kauce ma yini alkiyama da mun gwada. Na huɗu, awon skeli na lada na dama da na hagu, lada da zunubi. Da akwai yadda za mu iya kauce ma wannan, to da mun. Na ƙarshe shine hawan siraɗi. In da mun san yadda za mu kauce ma hawa bisa siraɗin nan, to da mun yi don mu samu sauƙi. To akwai yadda za a yi? Babu. To tun da babu, ba wata hanya sai mu yi abin da Allah yake so a yi. Saura ka bar ma Allah ikon sa, shi ne ya san wanda zai iya yi. Shi yasa ya faɗa cikin wannan aya sai ce fa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ku sani ayyukan da kun ka aikata na ladaddaki suna muke ciccikawa akan ku ranar alkiyama, mu cika su daram. In ka yi ibada yana yiwa ba ka iya kai gayar wanda Allah yake so. To amma akan haka za mu iya sanin dabarar da za mu iya yi ma, inji Allah subhanahu wa ta'ala yake a ayyukan da kuka aikata na alkhairi su ne muke sakan ka muku a ranar alkiyama. Inji Allah subhanahu wa ta'ala yake waman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya nisanta shi daga shiga wuta, ya yi mai baiwa da shiga aljanna, ya samu babban rabo. Allah ya samu haɗu da gafara Allah. Abinda dai Allah yake so a gwada muku, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ai duniya ba wani abu ke cikin ta ba face ruɗi ne kawai, kamar da wancan ƙarshen a can kullum suratul Ankabut ya ce wa ma hadhihi hayatud dunya illa
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi hayatud dunya illa mata'ul ghurur, illa lahawun wala ibn. Ai rayuwar duniya ba abin da ke cikin ta sai kamar wasan yara da shagaltuwa. Yan yara ne an yi ruwan sama daminan farko, sai ka ga sun fito a ƙofar gida inda ke da yashi, sai ka ga sun zauna suna yan ɗakuna haka, an tara ƙasa da ƙafa, an bubbuge, an sha, an jaye, ta ɗan tsima ta tsaya, sai a sa hannu a shafe a ɗan tsakanin batir da yan kararuwa, wai gadaje ne na kwana. Sai an yi duka an ƙare, kuma ɗakin ba a iya shiga ciki kuma. Sannan a ƙarshe kuma kafin a ƙara ɗakunan wani sai ka ji ya yi kuka an ba shi kashi, kila ya yi laifi, wani za ka ji ya ƙara, wani ya wahala ya yi zufa. Amma duka in sun ji yawa sai ka ga sun ƙare ta an jima. A dinga da an kai har wani ya kuka sai ga an sa kafa an tattaki an ruga gida a sha koko. Allah ya ce to wallahi haka duniya yi. Duk ƙalƙalin da ka gani a cikin ta ƙalƙali ne kawai. Haraka banza ta bari ganin ta ne in babu addini abin banza aka aje. Sai ta Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
In ka Allah ya ce kul Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka ce ma musulmi bi fadlillahi, saboda albarkan falala Allah da yi a kanku. Mai tafsiri ce falala Allah shi ne alquran, sauka muku da alqur'ani da Allah ya zama shi an littafin da za ku yi ibada da shi. Wa bi rahmata, da kuma rahama Allah da ya akan ku shine al-islam da Allah ya yi ku musulmi. Fa bi zalika, akan wannan kyauta da ni'ima da Allah ya maku, fal ya farahu, annabi faɗa ma musulmi su yi murna akan wannan ni'ima da Allah ya ba su. Nima yake huwa khairun mimma yajma'un. Samun islam, Allah yi ka musulmi, a ce Qur'ani kuke ibada da shi, ya fi duk abin da kafiri ya aje in babu islam tare da shi. Bar ganin manyan motocin nan, bar ganin manyan gidaje, aikin banza ne, ƙarshen alewa ƙasa. Saboda ka kar ka yi baƙin ciki da duk abin da sun ka aji, ko ni za su mallaka, wallahi aikin banza ne. In dai mutum ba islam ɗin zai ba, to sai ya kunyata fi dunya wal akhirah. Kun ga George Bush ya fara jin kunya da Tony Blair da Jack Straw, duk sun fara tozarta. To wallahi ɗaiɗai da ɗaiɗai duk mutumin da bai yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, ko ne ta daɗe sai kun ko da idanunku ko da ranku ko ba da ranku ba, Allah ya rantse da zatin sa sai ya tozarta kafiran Allah duk inda suke, ko wallahi sai sun ji kunya. Allah ka shirya da mu akan Islam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Man kana yarju
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa huwa samiul alim. Allah mai jin kukan bawa, Allah masani halin da bawa yake ciki. Almurad, abin da Allah yake nema a wurin ku shine al-ikhlas. Ko ne za ku yi ikhlasi, ku kaɗe ta Allah a cikin ibada. In babu tauhidi akwai haɗari a alƙiyama. Lalle ko in bid'a ta yi ta samu gindin zama a zuciyarka, munafici ya samu gindin zama a zuciyarka, kai ma kana cikin haɗari a ranar tashi alƙiyama. Dalili, saboda Allah ya ji magana kowa, ya san halin kowa, ya ga aikin da kowa yake aikatawa. Allah ya sa mu yi abin ƙwarai. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a walladina amanu ko wa amilu salihat, duk waɗanda suka yi imani suka ƙara ta imanin su da kyakkyawan ayyuka. Jama'a, ya an ce iman wani abu ne mai rukuni shida, kamar yadda mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ziyarci Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yana ce masa: ya Muhammad, akhbirni anil iman. Qala: al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi wal yawmil akhir. Shi face hukunci daga wurin Allah, dole ka amince da wannan. Yana ɗaya daga cikin nau'in abin da ake ce ma arkanin iman guda shida. Sannan akwai shika-shikan musulunci guda biyar, kamar yadda an sha muku bayani a makarantu da wuraren wa'azi ga baki ɗaya. Har shi mala'ika Jibrilu ai shi ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: akbirni anil islam, ba ni labari ni ke haɗuwa a kira shi islam. Sai ce: al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadan wa tuhajja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Kaga sai kawo su nau'i guda biyar. Na ɗaya mai rehe biyu, imani da Allah tare da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu shine ba da gaskiya a da sallah, yin azumi, zakka, sannan kuma abin da ya shafi aikin haji, kamar da ya faɗa cikin wani hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya ce: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa بحق الإسلام وحسابهم على الله. رواه بخاري ومسلم. Wannan hadisi wanda yake ingantacce ne, wanda Buhari da Muslim suka yi kanajinsa, ma'aiki ya ce Allah ya ba shi aiki ja, Allah ya ba shi assignment, ya ce ya umarce ni da in ci gaba da yaƙan jama'a, bi ma'ana in ci gaba da karantar da su, in ci gaba da musu wa'azi, in ci gaba da ijtihadi a kansu, in ci gaba da gwada musu inda a daidai ta kowane ɓangare da shari'a ta yadda, har sai sun shaida sun yarda ba wani abin bauta ma da gaskiya sai Allah, sai sun yarda da manzancin ma'aiki alaihi salatu wassalam, a same su suna tsaye da sallah, a same su suna bayar da zakka. In an samu waɗanda ababe huɗu sun haɗu ga jikin bawa, to shi kenan wato sun samu tsare kansu a jininsu da dukiyarsu, sun tsare kansu a kaina zuwa ga dukiyarsu da jininsu, hisabinsu da sauran ayyukansu da ba su kai ga shirka ba. Za mu bar al'amarin ga Allah, sai dai a yau mutum da'awa, wala Allah ko Allah zai shirye shi da imani, Allah ya shirye mu da imani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin wannan aya yake cewa abin da Allah ya sani kyakkyawan ayyukan ku ne Allah ke cika muku. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saboda haka ba wani abu ba ne a duniya sai ruɗi ne kawai, dan wani jin daɗi kawai mai zuwa kamar guguwa ya wuce. Sai kuma ya ce ne
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Ana rama ashe muna magana akan masu imani da aikin ƙwarai. Jama'a, akwai wata matsala da muka hanga tana taso ma duniya, shine rashin tarbiyyar 'ya'ya. Wannan fa yana cikin kyakkyawan aiki, kawa yaron ka tarbiyya. Kuma dole ne yana cikin kyakkyawan aiki shine birrul walidai. Wasu mutane sun zo sun tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa idan Allah ya musu ni'ima ya ba su arziki, ta ina ya kamata su ɓadda arzikin nan, kamar da ya faɗi suratul baqara, wa yas'aluna
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Sai kuma ya ce
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Kun gani yanzu a wannan situation da muke ciki a halin yanzu, ko conditions, yanayi ko hali ko zamani ko karni ko lokaci ko zamani, oho, yaro ɗan ƙarami da ya ƙare primary ya ƙare secondary school, sai ka ga daga lokacin kuma iyaye ne sun ƙare cin moriyarsa. Tun da yana ɗan ƙarami ya aika ya sawo gyaɗa, yana iya zuwa ya sawo gyaɗa saboda tsoron kada a yi masa bulala uku. To yanzu kuma gashi Allah ya sa rayuwa ta albarka, ya girma. Abin baƙin ciki da damuwa, iyaye na da 'ya'ya amma har yanzu wahala bai ƙare musu ba. Me yasa? Me yasa a gidanku kun kai 11, mace uku, 14 kenan, amma tsohon ku har yanzu wahala bai ɗauke masa ba? Me yasa? Me amfanin rayuwar taku? Me yasa yanzu uwaye suke da ƙarancin sutura? Ina ƙarfin jikinku? Ina hali da Allah ya baku? Wani mahaifinsa na nan da ciwo a jiki, yana da kuɗi, kana da dukiya, ga mahaifinka babu lafiya. Me albarkan dukiyan? Me amfanin aihuwarka? Me amfanin rayuwarka? Me amfanin matsayarka? Me amfanin tunaninka? Me amfanin Islam ɗin da kake aikatawa? Kai, ku sani ranar alkiyama fa ba a iya more ma uwaye, ba a iya kuma more ma 'ya'ya. Kamata yi a more ma aihuwa a nan duniya, banda alkiyama. Alkiyama kowa matsayin kansa yake, kowa a gaɗin kansa ne. To kenan idan iyayenka ba su ci amfanin ka ba a nan duniya, kenan aihuwanka ya zama aihuwar banza. Tun da dama nan ɗaya na za a ci moriya aihuwar da aka yi ma, a aike ka, ka kare ma babanka daga wulakantawa, ka yi mai sutura, ka yi mai abinci, ka kyautata mai, in bai da lafiya ka yi jinyarsa, ka yi mai ladabi irin wanda shari'a ta yarda, ka yi zaman lafiya da shi, ka yi mai addu'a, ya ci amfani ya aihu.
A nan duniya ne, lahira ne za ka yi mai? Kai bone, shi bone, ita bone, to ne za ka yi mai? Saboda haka gaskiyar magana, irin yanayin da muka samu kanmu a hali yanzu yana buƙatar gyara. Yaro da ya ƙare makaranta ya fara samun albashin farko, maimakon iyayensa su ci amfaninsa, shi ke sai budurwa sai ta ɗora mai, wai yana da lover, wai shi is a guy, saboda ka yana da girlfriend, yana da girlfriend, ta ɗora mai, tana son sarƙa, tana son zinari, tana son akwati mai taya, tana son sauce, tana son kaza, tana son kaza. Shi tsohon ka duk sai budurwarka. Kuma ku ji zalunci, sai ya dawo gida sai ya ce ma iyayensa kuma, ai batu albashi ba mu fara samu ba, mun dai fara aiki, in dai kun yi haƙuri hankali za mu kai shugaban a watan nan an ce ba mu albashi sai mun kawo wata takarda. Mun yawan albashin fa ya ba girlfriend ɗi ne fa. Sannan ya dawo kuma yanzu wai ya faɗa ma tsohuwar ko tsohuwarsa, wai sai ya kawo wata takarda da fara bashi albashi, da sai da akuya, da sai da bunsuru, da sai da ɗan wannan, da sake bashi kuɗi kuma ya kai ma budurwarsa. Wannan rayuwa wace irin rayuwa ce? Ka gani ko? Sai yanzu akwai hard guy, akwai heavy guy, akwai small guy, akwai danger guy, akwai dangerous guy, akwai honey guy. Waɗanda kowanne da irin nau'in shirinsa a unguwa. Kuma bar ganin yarinya kana sa hijabi ustazu ta, in gaye ya sa ta gaba sai Allah ya tsare ka. Saboda gaye ƙarya bai da ko sisi, amma yana iya kada mai miloniya wurin da aure, in ya kafe an ka bashi kuma bai da abin biyan sadaki. Bahaushe ce gayu mutanen Allah ba ku damu da kowa ba, an damu da ku, to ƙarya kuka yi. To dole ne ku tsaya ku auna wannan rayuwa da muke ciki. In Allah ya baka arziki, ga wasu tambayi ma'aiki, in Allah ya ba su arziki ko ya ba su mukami a gwamnati ko wani siyasa ko wata matsaya, ina ya kamata su ba da ƙarfi a wurin arzikin da Allah ya ba su? Yas'aluna kama za yunfiqun, suna tambaya kan me ya kamata su ciyar daga arzikin da Allah ya ba su. Qul ma anfaqtum min khairin, abinda kun ka ciyar na arzikin ku na alkhairi in za ku bada, Allah ya buɗa muku ni'ima. Al-awwal falil walidain, in Allah ya baka matsaya to baba ya canza miya ta yi jajaja, tsoho ya canza riga gwargwadon abin da ya sawwaka. Baya ga wannan kuma wal aqrabin, ka kula da dangin uwa, ka kula da dangin uba, ka kula da ƴan uwanka al aqrabin, mafi zama kusa da kai. Mutane na nan da yawa Allah ya ba su arziki amma ƴan uwansu na can cikin wahala. Wasu ma 'yan siyasa ne, an yi siyasa an ci zaɓe, sun fi kusa ga gwamnati, amma ba su damu da ina da gwaggo unguwa kaza, ina da inda ƙauye kaza, ina da wani wuri kaza, suna can kamar ɗan uwansu bai samu canjin arziki ba. Wannan kuma akwai tambaya da Allah zai maka a ranar tashi alkiyama. Kai kullum iyakarka daga kai sai matanka ko sai 'ya'yanka, ba ruwanka da zumunta. To zumunta babban mukami gare ta. Don haka Allah da kansa a hadisul qudusi yake cewa ana rahman wa hiya rahim. Ni na a ar-rahman, zumunta ke karɓa sunan rahim. Saboda ka sunan zumunta daga sunan Allah an ka tsago zumunta. Don haka in ka sada zumunta, ka sadar da umarnin Allah, ka katse zumunta, ka katse da Allah. Mutane na nan da yawa, wani na da gwaggo amma gaisuwa ma ba ruwa ne da ita. Kun ga wannan kuma condition da muka zo muka shiga, zumunta ba ta da wani kima. Dan uwanka bai da lafiya yana asibiti wata 3 sai ya dawo, wai kai ba ruwanka, dan uwanka ne. Kana ne zaune a gari. Menene hikimar sa muku ranar idi halan ko idaini? Ana so ranar nan ku ziyarci ƴan uwanku da dangi. Kuma ba zumunta ba ce irin zumuntar da wasu ke yi a yanzu. Ka tashi ka niƙa gari ka iske ɗan uwanka zai ya ɗauko kuɗi ya baka, ka je da niyya Allah ya ce a yi wannan ibada ce. In Allah ya baka da dino ka ɗanɗana, in bai baka ba kuma alhamdulillah, ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Amma ka dawo na tafi wuri ne bai ban komi ba, wallahi ban koma zuwa. A halan an ce maka zumunta daban, maganin kuɗi daban. In Allah ya kawo kuɗin to a yi amfani da su, amma ko ba kuɗin to ka san zumunta ibada ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayi. Wasu 'ya'ya kuma sun kama ɗaukar drugs, su sha wiwi, su sha ƙwaya, wasu su kama caca, wasu kuma ga sunan dai shiriri ta a unguwa. Mutum kawai ya samu ɗan kuɗi caca ta cinye, ya samu ɗan kuɗi ya sha wiwi ko ya kama shan giya, lokaci guda ya zama kamar mahaukaci, kai ne ya juye bai san yana da iyaye ba, tunda ba isasshen hankali. Tunda maye wani abu ne wanda ke sa ka ka aikata dukkanin nau'in sabon Allah ga baki ɗaya. Dole ne mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu kauce su daga irin wannan rayuwa ta shaye-shaye. Ba abin da za kai ƙarshe gare su face halaka, kaman caca, kaman lido, kaman karta da ire-irensu. Ba aikin matasa ba ne a shabab. Aikin ku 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 karanta Qur'ani, ku bar masu George Bush irin waɗannan wasanni, kayan su na a duniya, azaba su ta a alkiyama. Babu abin da an naku sai alquran, al-islam. Ku yi shahadi, ku je ku karanta ayyukan addini, ka ɓanna ƙarfinka, ku dubi wata ni'ima da Allah ya mana. In ka fara addini kana ƙaramin yaro, in ka tsufa har da jam'i baka iya zuwa saboda tsufa, to sai Allah ya ci gaba da baka ladar jam'i kamar kana ƙaramin yaro tun da al'adar ka ne. Wannan shine fassara ya summa radadnahu laqad khalaqnal insana.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Kai shi can.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Istisna'i amma.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Allah ya ce kai laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce mun yi halitta dan adam, mun yi mai kyakkyawar sura. Kai da ganin fuskar ka ta saba ma fuskar saniya, ko kuwa? To dubi nage gobe, tambayi Fulani da suke kiwo, sun taba ganin saniya guda ta yi dariya? Ko ka taba ganin saniya cewa yau tana cikin fara'a? Kullum haka ganin ta kamar argini, ta ci ta ƙoshi baƙin rai, tana cikin jin daɗi baƙin rai. Amma kai Allah ya ma surar da ana iya gane sanda kake cikin yanayi mai kyau da sanda kake cikin damuwa don a fuskance ka da ita, ba ni'ima ba ne? Allah ya ce mun halicci ɗan adam da kyakkyawar sura. Ɗan adam, dubi inda kake cin abinci, ta baki kake cin abinci, amma ta dubura kake ɗebe abin da ya ƙare amfani. Dubi bilbili ko kuma jemage ko bilbilo, da baki yake ci, da baki yake fitsari, nan kuma yake kashi. Da Allah ya yi ka iri ne ya sai ka ƙare shan farfesu sai ka ji gudanawa, kuma wurin baki zai fito. Ka san nan dai an samu matsala ko? Ko yanzu yanzu ka ƙare gudanawa sai dai a kawo maka hura ka sha. Amma Allah ya maka bambanci daban. Sannan jama'a ku dubi cikin ni'imomi da Allah ya mana, sake dibin abin nan dabbobi. Kai ka san ɗiyarka, ka san ƙanwarka, ka san yayarka, ka san innarka, kaga ka zai yi ka kwanta da su ka yi jima'i da su? To dubi bunsuru da ya balaga da uwa ta ya ka fara gwadawa. Abin yana da nutsuwa. Shi yasa kuma ku dubi wanda ba musulmi ba, da yawa daga cikin su su kwana da matarsu har da uwarsu har da ɗiyansu. Islam ɗaya na ka sa ka iya ga to ba ku dubi ku gani, ku dubi girman Islam ma ku duba ku gani. Yanzu musulmi ya tafi ya gayaɗi, shi ke nan sai ga ya taruwa ya yi tsarki ya gyara jikin shi. Kahiri da ya gama ya akwai toilet paper ya sa ya dunkula ta ƙara goge gefe guda, shewa dai suka kama ya hito kawai suna shewa ta yi kenan ya gama gida. Kuma ba mamaki in akwai kwandon wanka, wannan jirgi ƙarami na toilet ɗinsu na wanka, ya yi kashi kawai ya ƙare, ya cika kwandon da ruwan wanka, kawai sai ya shiga a ciki, sai ya tsima can baya, sai ya taso ga ruwa, sai ya ɗiba, sai shafa ma fuskarsa, kuma sai ya gama hito yana kuri ya yi wanka kuma da kashi ya karkare wankansa.
Ana samun haka a musulunci? Ana samun haka a musulunci? Sai sa Allah ke cewa kai wa jahidu fillahi haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Huwa tabakum.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Millata ma
ملة أبيكم إبراهيم.
Kai ina sunan
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا.
Sai sa Allah ce kai bawan Allah musulmi wa jahidu fillahi, ku tashi ku yi jihadi cikin hanyar Allah. Haka jihadi, ku yi iyaka ƙoƙarin ku don addinin Allah ya ɗaukaka. Allah ya ce huwal tabakum, Allah shi ya zaɓe ku, Allah shi ya yarda da ku. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, Allah bai sa kunci cikin addinin ku ba. A baka da lafiya an kai sallah tsaye kana iya faɗuwa saboda baka da lafiya, sai ka jingini ga bango, jingini mana, sai ka riki sanda kaka iya yin sallah tsaye, riki sanda. A'a, sai dai da zaune, baka iya yi tsaye baka da lafiya, to i zaune. A'a, zaunen ma sai ka jinginu, to jinginu. A'a, ko ka jinginu a zaune baka iyawa, sai dai kwance, kwanta tsagin dama. Tsagin dama ka yi sallah ɗin nan a haka nan tsagin dama. Ba ka iya tsayi, ba ka iya ruku'i, ba ka iya zama, sai dai kwance tsagin dama kake iya sallah. To yi sallah tsagin dama, Allah ya yarda. A'a, tsagin dama ma ya ƙone, ba ka iyawa, yi sallah tsagin hagu. A'a, tsagin hagu ma an samu matsala, to yi reren. A reren din ma ba ka iyawa, to yi jicce. To jicce din ma ba tsayuwa, ba ruku'i, ba sujada, amma kana iya sallah a zuciya, to yi. Allah ya baka ladan wanda ya tsaye, wanda ya ruku'i, wanda ya zaune, wanda ya sujada, ladan ku kakkakaf Allah ya ba ku duka ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa wahala cikin addinin ku ba, ko yan gatan Allah ne. Allah bai sa kunci a cikin addinin ku ba na Islam. Diba da kyau ka ga wanda kuke rayuwa, diba da kyau ka ga nizam na Allah subhanahu wa ta'ala. Ga azumi nan yana zuwa, baka da lafiya, likita ya tabbata azumi na iya halaka ka, Allah ya ɗauke ma in magariba ta yi sadaka da mudunnabi da ya halas. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Musulunci hanyar babanku Annabi Ibrahim. Huwa tabakum wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj huwa sammakum almuslimina min qabl. Sunan gana musulmi daga Annabi Ibrahim kuka samu wannan suna. إذ قال له ربه أسلم. نعم.
إذ قال له ربه أسلم.
قال
أنا أسلمت لرب العالمين.
يا إبراهيم، يا إبراهيم أسلم، ka miƙa wuya ka zan musulmi haka mu. Allah na ƙara magana har sai ce aslamtu li rabbil alamin. Kuma nan kaga sai Allah ce huwa sammakumul muslimina min qabl. Wallahi annabi Adam al'ummarsa musulmai ne, annabi Nuhu al'ummarsa musulmai ne, annabi Idris kafin annabi Nuhu al'ummarsa musulmi ne. Duk annabi da ka sani musulmi ne. Annabi Isa da al'ummarsa wallahi musulmai ne. Ba a taɓa wani addini daga Allah ba face kalma ce al-Islam. Haka kuma a cikin Qur'ani sunanku musulmai. Wa fi haza, a cikin wannan Qur'ani ma sunan da Allah ya maku kenan. Sai ka Allah ya ce ma Ibrahim aslim, ka miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Bayan Islam babu abin da muka sanya a gaba. Annabi Yusuf da zai rasuwa shi ma ya rabbi qad ataytani ma da
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatir samawati
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Me yake so?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Jama'a ku ji wani ba annabi yana roƙon Allah ya kashe shi musulmi, kuma annabi nan ɗan annabi na, mahaifi ne ma annabi na, kenan ya zama ɗan annabi, jika annabi, jika annabi, jika annabi, jika annabi. Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf, tsakanin uba da ɗa da wan uba da ƙanin uba da ƙane, abin da aggare annabi ɗai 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 annabi 18. Bayan shi kai yana annabi, Yusuf dan annabi wa? Annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan waye? Annabi Ishaq. Annabi Ishaq dan waye? Annabi Ibrahim. Banda zuri'a da ta biyo kan ila yawmil qiyama. Saboda ka Allah subhanahu wa ta'ala da ya jarabe shi ya gaji alama ajali ya kama shi, sai ta rabbi ya Ubangiji qad ataytani min al-mulk, Allah mulkin duniya ka bani, ni na zan mai iko, ina da arziki, Allah na gode ma. Na biyu, wa allamtani min ta'awil al-ahadith, ka taimake ni ina iya fassara mahalki, in an yi mahalki jama'a sun rude aka zo gare ni, ya zo garaba gardama sai in ba da fatawa abin da yake faruwa. Fatir samawati wal ardi, ya ce ya Allah mai kaga halittar samai da ƙasai, anta wali fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin haraka ta duniya da alkiyama, kai ke shirya mini duk abin da nake, Allah na san kai ke da wannan. Tawaffani muslima, Allah roƙona da kai karɓi rayuwata cikin musulmai, ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, a alkiyama kuma in iska kaina a cikin tsagwaron musulmi gaba ke ɗaya. Annabi Allah yake ma Allah roƙo wannan, Allah ke masa wannan kyauta. Saboda ka musulunci ba wasa ba ne. Kai hatta su anna wani lokaci suka yi kishin Islam, amma Allah bai son su da rahama sai ya hana su musulunta. Allah ne ke rubama
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Allah ya ce wallahi rubama, sai da yawa kuna hira da Jacob, kuna hira da John, sai ka ji ya ce wallahi ni ma ina son musulunci na, amma dai akwai abin da nake jira. Allah bai yarda da shi dai ne yake jira ba ne. Ko ku saba jin haka ba? Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Da yawa aka samu waɗanda ba musulmai ba suna burin da a ce sun zan musulmai. Zuciya tana so, Allah bai son shi a rahama bai ba shi ba. Saboda ka musulunci ba wasa ba ne. Inda kun san kimar da Allah ke gani ga musulmai, ya zan ba ku shiga musulunci, ba ku shiga musulunci sai kun biya wasu maƙudan kuɗi, wallahi da kun karɓa kun yarda. Amma Allah wa ma tas'aluhum alaihi, Allah ya ce ma annabi kai baka nemi wata jinga a kansu ba, kana son Islam, kalmar shahada kawai za a baka, ba wani abu. Ko kuma inda kake tafiya kan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai a cikin imaninsu, la nukaffiranna anhum sayyi'atihim, mun yi musu alƙawari za mu karkare musu kuraransu, yan ƙananan kurara da suke, Allah ya ce za mu karkare musu, wa la najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, za mu sakan ka musu da mafi kyakkyawan aikin da suke aikatawa. Sai dai ya ku bayan Allah, abin matsala mu musulmi haɗin kan mu Najeriya ba yi da ƙarfi. Wallahi wannan ita ce abin baƙin ciki a gare mu. Allah ya ba mu ‘yan boko, ya ba mu manyan ‘yan siyasa, ya ba mu sojoji da kowa Allah ya ba mu. Amma kuma abin matsala kanmu daban. Wallahi ya in kafiri gudana da miliyan 10 sai ya shiga cikin musulmi 1,000 ya yi amfani da kuɗin nan shi kaɗai biyu ya tarwatsa gayyar musulmi 1,000. Jama'a wannan ina muka yi da shi? Ga mu da yawa, abin da duk Allah ke ba bawa jama'a Allah ya ba mu. Mu yasa ba mu amfani da wannan dama mu dinga haɗa kanmu? Eh? Kai ko mu ƙasashen mu balle ku da annan irin ƙasar ku wadda take cikin lalura iri-iri. Mu ma da muke da a cikin 99% duk gaba ɗaya musulmai, ko 90 ko ma a ce ma 100%. Eh? To ballantana ku da kuke nan a cikin shinkafa da wake. Akwai waɗanda ya kamata su haɗa kai irin ku. Kai magana ƙabilanci tsakaninku, kai bahaushe ma yake karin magana yake cewa in ana babbaka giwa ba a jin ƙaurin ɓera. In fa a san da ake tinkara fa kafircin duniya fa, to magana ƙabilanci tsakanin ku fa bai taso ba, magana gaba tsakanin ku fa bata taso ba.
Magana bambancin ƙungiya tsakanin ku bata taso ba, magana bambancin yare ko matsaya ko shekaru tsakanin ku bata taso ba. Kai, Allah fana da buƙata da ku, sannan zai ba ku taimako. Yake Ali Imran, wa atasimu bi hablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah fa ya ce kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, ita ce kalmatai shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wala tafarraqu, kada ku rarraba akan shirki da Allah ko rarraba a cikin abin da ya muwafaka da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne ku tsaya tsayin daka, ku fara tunani, ku haɗa kan wanda an ka bai da sana'a yi, a taimaka a sama masa sana'a yi, wanda bai da aiki a taimaka ya samu aiki yi. Akwai kwadago kala kala, bai kamata ku zauna haka nan ba, babu irin mafita da zai ku jawo wa kanku. Lokaci fa yana zuwa, kuma ku idanu kuke a cikin siyasar Plateau State, ku idanu kuke ga Allah a cikin ƙasar Plateau State gaba ɗaya. Kuna cikin waɗanda ya kamata Allah shi alfahari da ku, yi bugun gaba da ku, a buga ƙirji da ku, ya zama kuna iya ƙwato wani abu ko da ba ku iya ƙwato shi gaba ɗaya. Kun ga fa irin kwandishi da muka shiga, kun ga irin yanayi da muka shiga. Saboda haka tilas ne ku yi tsaye, ku yi kishin juna, ku ƙaunaci juna, ku yarda da juna, ku yi shawar juna, ku taimaka ma juna, ku ruha ma junan ku asiri. Wata rana Allah zai taimake ku kuma mamaye ma ƙasar da baki ɗaya, Allah ya yarda. Domin Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihat.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات.
Me zai musu? La nukaffiranna an
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
Ba shi kadai.
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Kawo sifan su ba.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Na'am.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Jama'a, ayar ga ku dinga tuna ta kuma ku ta zama muku albishir da bishara cikin zukatan ku yau da kullum. Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Masu imani daga cikin ku suna hada imani da kyakkyawan ayyuka, kuna raya musulunci da ibada da addini gaba ɗaya, to Allah ya yi muku alkawari cewa ko ya daɗe ku yi haƙuri da ya saka fannahum fil ard, zai shugabantar da musulmai a cikin ƙasa. Masu imani la yatakhalafannahum ko la yatakhalafannahum fil ard, zai shugabantar da su musulmai a cikin ƙasa. Wa limakkinana lahum kamar takalafa alladhina min qablihim, kamar yadda sahaba sun ka mallaki Makka sanda Makka take da wahalar shiga, to wallahi haka Allah ya taimaka suka mallake ta. To haka in kuna riƙe da addini, Allah zai ba ku duk abin da kuka ganin ba ku iya kaiwa gare a daidai lokaci. Allah ya ce kuma zai tabbatar muku addinin ku, wata rana shari'ar musulunci sai ta shiga cikin ku in Allah ya yarda. Wala yubaddilanna lahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai musanya wa musulmi bayan tsoro, Allah zai kawo muku kwanciyar hankali in Allah ya yarda. Allah ya ce daga cikin dalilin da yasa Allah zai ɗaure muku gindi ko ni ta daɗe, saboda kuna da siffar kaɗaitawar Allah a cikin ibada, ba ku haɗa Allah da kowa a cikin ibada, sai dai wanda ya kafirce cikin ku ya ridda ya kama aikin kafirci, to wannan kuma duk abin da ya same shi na taɓewa da hasara shi ya jawo kansa. Sai sa Allah ke cewa wayanda suka yi imani suka aikin ƙwarai.
لندخلنهم في الصالحين.
Na'am, wallazina amanu, wa'anda suka yi imani in ji Allah, wa amilu salihati, sun kai aikin ƙwarai. Kun gani musulunci ba a baka ba ne kawai, musulunci ne aiki ne, faɗi ne, kamar yadda mai risala ya magana a kai. Magana ce wadda mutum zai faɗi ƙaunin bilisan, da in ka faɗi ga baki kai kalmar shahada ba shi kaɗai ya ba, ba shi kaɗai ya isa ba, dole sai an samu wa ta'taqiduhul qulub, sai zukata sun tabbatar da shi, sun tsaya abin nan nashi. Sannan wannan bai isa ba, sai an samu na uku, wa ta'amalu bihil jawari, sai gabai sun aikata. Sai sai shi wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihat, Sun kai aikin ƙwarai, la nudkhilannahum fi salihin, za a tada ku tare da sahaba da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina ko kuma salihan mutane a ranar tashi alkiyama. Rabbi da annamin.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Allah ya ce wa minan nasi, a unguwanku, a ƙasanku, a state ɗinku, local government ɗinku, can unguwanku, wurin zamanku, gidanku, kila kaina, akwai mutum cikinku mai wata ɗabi'a ta ragganci, ɗabi'a ta munafuci. Man ya ƙula amanna billahi, in ana magana sai ce shi musulmi ne, ya imani da Allah. Amma in matsala ta taho an kaɗan girgiza kaɗan, fa idza utiya billahi, an ka cuta mai a cikin hanyar Allah, saboda musulunci na ya rasa hannunsa, saboda musulunci ya rasa kunne, saboda musulunci ya rasa ɗa, saboda musulunci ya rasa uba, saboda musulunci ya rasa dukiya, saboda musulunci ya rasa mukami, saboda musulunci ma kila wani abu na matsala ya same shi, shi kenan ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Sai ka ga kawai ya fara canza shawara da tunani da neman rusa imaninsa da addininsa ga baki ɗaya. Sai ya kawo maganganu, ni wallahi har ka ga dan na zama dan na yi kaza, ga shi abin da ya same ni, ga shi ga shi kenan. Duk ya biya ruɗe, ya rikice, ya lalace, ya manta da tauhidi gaba ɗaya. Ya ɗauka wannan ɗan matsala da ya samu daga kafirai ko maƙiya Allah ka azabillahi, sai ya ji ta tada mai kamar irin yadda azaba Allah ke damuwar da Adam. Ka kusan dole ya kamata ka fi jin tsoron azaba Allah bisa ga tsoron tsangwamar ɗan adam ɗan uwanka. Mai ɗan adam zai iya maka abin da Allah bai maka ba. In ji Allah ya ce amma kuma ya da'u ya binan.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Allah ya ce kuma in nasara ta zo daga wurin Allah, sanda ba yaƙi ba ne kawai a cikin addini ya samu wata gajiya ta jin daɗi saboda musulmi, shi kenan kuma sai ya koma yana ce ma musulmi inna kunna ma kuma ai tare da ku muke, wato kun ta yaƙi kun ci nasara, shi kenan sai da wata ai da ni an ka tai ina ko ta karkace ne yawa kwance ko da an ka zata. Wala in ja'a nasrun min rabbika, in nasara ta zo daga ubangijin kana yaquluna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'alamin bima
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
To in dai mutum zai musulunci da munafuci, to Allah ya sani. Kun ga Iraki ba Amerika ta ce Iraki ba, munafukan musulmi su suka taimaka ma Amerika akan Iraki. Kun ga Afghanistan ba Amerika ta ce Afghanistan ba. Abin da yake faruwa munafuci yayi yawa. Kun ga shugaban ƙasar Pakistan musulmi ne, shi ya ba da mafaka don a ji sauƙin hamfare gwamnatin musulmi ɗan uwansa kafirai su zai su hau. Wannan shine matsalar mu a duniya. Muna da musulmi a local government, muna da musulmi a state, muna da musulmi a federal, amma ba sa iya yin wakilci ga Allah ga kujerar da Allah ya ba su. Amma an ne ɗa guda ƙwaya ɗaya tak, wallahi in ka ga wanda yake makafirci aiki sai ka riƙe bakinka. In soja na ba kakin nan ɗin zai tsaya yi ma aiki na gwamnati ba, ba constitution ba, har da kafirci sai ya yi ma aiki. Haka in ɗan sanda ne yana kishin kafircinsa. Jama'a, ne ya samu ɗan sandan mu musulmi ake samun su da ragganci? Ko da yake ana samun wasu na ƙoƙari, amma me yasa, me ya same ku ma'aikatan local government? Me ya same ku ma'aikatan state government musulmi? Me ya same ku ma'aikatan federal government musulmi? Me ya same ku masu kamfuna ba ku ɗaukar musulmi ƴan uwanku? Me yasa Allah in sun samu matsaya, sun ka samu dama, anna ƴan uwansu suke buɗa ma su yi arziki, nisa ba ku buɗa ma ƴan uwanku su yi arziki? Me yasa ba za ku iya tsayin daka ku tuna kima addinin ku ba? To gaskiya munafuci yana cuta ma addini a rayuwar duniya ya ba kaɗan ba kuwa, a ɓangaren siyasa, a ɓangaren yaƙi, a ɓangaren jihadi, a ɓangaren mu'amala, a ɓangaren zamantakewa. Wallahu a'lam. Allah ya sauƙaƙe ya kare mu daga nifaka.
فليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Shi ne Allah ya ce duk wanda da za a toya dai a je a toya, Allah ya san masu gaskiya a cikin imanin, kuma Allah ya san masu munafuci a cikin abubuwansu. Allah ya kare mu daga munafuci. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Hadaka.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ai ya kamata mu sauka ma ka je ka huta ko?
صدق الله العظيم.
Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa wasainal insana, dan adam mai maka wasiya game da iyayenka, ka kyautata ma iyayenka gurgurdon iko. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in iyaye sun aza ka ga abin da yake kafirce ma Allah ne, to nan sun shiga gonar da ba ta su ba. Sai yasa mai ahadar ya ce la ta'atul mahlukin fi ma'asiyatil khaliq. Yan uwa musulmi, mutanen dangi, yan uwa baki da kuka daure kuka saurare mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Da mu da ku, Allah ya sa aljanna ce ƙarshen rayuwar mu. Inda muka yi kurakurai, Allah shi gafarta mana. Wayanda suka yi mana liyafa da masaukai mu da abinci da komai, Allah ka yi musu masauki a cikin gidan aljanna. Wayanda suka ciyar da mu, Allah ya ciyar da su da abincin aljanna. Yan uwa, Allah ya ƙara zaunar da ku lafiya. Allah ya kare muku duk tashin hankali, abin da kuke tsoro Allah ya kawo shi, ya tabbatar muku da musulunci tare da mu ga baki ɗaya. Yan uwa waɗanda suka rako mu daga tafiya mai nisa, a Sheikh Muhammad Nasir Sale Gondi Alaramma da ainihi dan agajinmu Ahmad Aliyu Dalijan dan agaji daga Argungu da Malam Abubakar mai sanda dan agaji wanda suka rako mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Da wannan takaitaccen kaset wanda ni samu suna ba a san mace to ba sai miya ta ƙare, nukan ce subhanallahi walhamdulillah, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya saka da alheri. A kuma mun zo ƙarshen wannan zama kenan da muka shirya a yau. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya nufe mu da yin aiki da abubuwan da muka ji. Sai dai ba kafin nan, duk waɗanda suke nan shaida ne kan cewa mukan shirya irin waɗannan gayyata ga manya-manyan malamanmu lokaci zuwa lokaci domin gudanar da irin waɗannan wa'azuzzuka, wanda sau da yawa ina irin wannan wa'azi ba za mu iya samun su ba, kuma idan ba a gurin wa'azi na ƙasa ba, kuma ko san yadda shirin wa'azi na ƙasa yake, lallai yana da wahala. Wannan shi yasa da muka gaba mu da ƙarfin ne wannan gandama da shiryawa lokaci zuwa lokaci mu rinka gayyatar irin waɗannan manyan malaman mu su zo suna gabatar mana da nasiha. Saboda haka muna ƙara godiya ga malam da ya amsa wannan gayyata. A sai dai muna roƙon malam har yau ga waɗansu tambayoyi na nan da muke son malam zai taimaka ya amsa mana su. To sai dai kafin ya amsa, bisa bayanin da na yi, al'amuran suna buƙatar a tabarru. Saboda haka domin ɗaukar ɗawainiyar wannan shirin da muka yi lokaci zuwa lokaci, wanda kowa ma shaida ne mu muke yi, muke umartar yan agaji don Allah domin ɗaukar ɗawainiyar wannan aikin da su zaga fi sabilin lahi, domin mu samu abin da zai da ƙarfafa mana abin da za mu tunkara nan gaba. A ga tambayoyi nan, to sai dai tambayoyin nan ba dukkan su za mu iya karanta su ba, domin mun lura waɗansu tambayoyi ne na neman ra'ayi da kuma fahimtar ra'ayi, domin tambayoyi ne akan al-masail an-nizai'iyya wanda la da'iya laha. Saboda haka muna da ba za mu iya amsa su ba. Domin na'am, a matsaloli ne wanda gaskiya fi sabilillahi tattauna su a gurin wa'azi gurin wannan ba shi yiwuwa. Na'am, saboda haka ga tambayoyin da za mu iya karantawa, wanda bai ji tambayar shi ba to wataƙila saboda wannan dalilin ne. Tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, ina da tambaya, yaya mata za ta yi wankan haila ko Biki za ta tsefe gashin kanta ne ko ba za ta tsefe ba?
A tsatsafe gashin kai ga ɗiya mace a wurin wankan janaba ko wankan ɗaukewar jinin biki ko wankan ɗaukewar jinin haila wani abu ne wanda yake musulunci in ya mata haka zai zama kamar ta samu kunci a wurin rayuwarta. Saboda haka idan ta zuba ruwa ga kai, wannan ruwan ya sauka a cikin jikinta ko ga kanta, ta ɗan daddana da hannunta ko ta mamatsa ya wadatar. Saboda haka kada a ce dole sai ta kwance kitso ko kamisa ko ba sai ta kwance shi ba, wannan kawai da ta zuba ruwa kawai ya isa. Daidai inda gashin yake da tsawo ga wuyanta ya zuba, tana iya jinka ruwa a hannunta ta jinke wannan gashin ta matse shi, wannan kawai ya isa. A fatakullaha masada'atu.
Mai tambaya na gaba yana cewa ina son malam ya mini bayani game da zinariyar da manzon Allah ya hane da a ci abinci a ciki ko a sha ruwa a cikinsa. Shin kwanon kika duba irin namu na yanzu ya shiga wannan layin?
Ko kwanan nan mai suna kau da fuskarka ko kuma kika duba, wannan duk sauƙin mata ne don su ja hankalin mazansu ga kwannan da sun kaso. Abin nan duk wannan baya ciki, bai da alaka da zinari ko azurfa, asalin shi ma silba ne. Amma zinari, kwanon zinari wanda yake duk har a zinari gare shi gaba ɗaya ko azurfa, wannan shine a hadisai suka yi magana, an sha karanta muku a Bulugul Maram da sauran littattafai na hadisai daban-daban akan wannan. Shi ma dai kun gani a Bulugul Maram, in dai abin nan kof a marikin kof ne kawai wanda yake na gefe da ake riko da shi ya na zinari, to kun gani yana da sauƙi ga shari'a tunda ba asalin uwar kwano yake da shi ba. Amma a taƙaice dai wannan silba ba ta ciki, saboda ka silba ce kawai ba zinari ba, za ka ana cin abinci da ita, ana sha da ita, kuma ba ta ɗaya daga cikin doka. Na'am.
A wannan tambaya yana cewa menene hukuncin mutumin da ya ba wa matarsa maganin zubar da ciki kuma a sanadiyar wannan ya yi ajalinta?
A zubar da ciki kala biyu ne. Kala na ɗaya shine likita in ya ba da shawara yake ciki na a zubar da shi domin akwai haɗari na rayuwar uwar, to shi kenan babu laifi mai gida ya amince ya ba da dama ya biya kuɗi kuma ya zubar da cikin. Idan wurin zubar da shi Allah ya sa ta rasu, to kuma hawa yau ajali da yake tare da ita, saboda ka bayi da wani laifi a kai. Babu wani hukunci na kisan kai da za a ɗora masa na zubar da ciki, domin shari'a ce ta yarda da haka nan in dai likita ne ya ba da shawara saboda kila tsoron rayuwar uwar gaba ɗaya, an ka kai wurin ceto rayuwar uwar an ka zubar da cikin kamar da likita ya gani da dalilansa. Wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi, waɗannan su ne arkan.